ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, in ba ku manta ba, a waɗannan makonni muna magana akan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafita, inda muka yi bayani akan yaya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da matansa ta ɓangaren mu'amalar zamantakewa da kuma ta ɓangaren rayuwa da ta ɓangaren addini da tarbiyya, ma'ana ta ɓangaren imani da ibada da mu'amala da halaye. Sannan muka yi bayani yaya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da ‘ya'yansa. Mun ji ‘ya'yan manzon Allah nawa ne, mun ji yadda manzon Allah ya aurar da ‘ya'yansa duka guda huɗu, mun ji yadda kuma mu'amala ta kasance tsakaninsa da surukansa da ‘ya'yansa da kuma abin da ya faru ga wannan. Sannan ɓangare na uku mun yi bayani akan jikokin manzon Allah alaihi salatu wassalam, mun ji guda nawa ne, kuma mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da jikansa ko da jikokinsa, da yadda ya kyakkyawan mu'amala tsakanin kaka da jikokinsa, wanda ya kamata duk wani kaka ya karanta wannan ɓangare, haka duk wani jika ya karanta wannan ɓangare domin ya moru, ya ci gajiyar ƙwarewa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kimiyyar iya zamantakewa da jikoki yadda muka koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muka koma ɓangare na huɗu, muka yi bayani akan yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da danginsa, sawa'un dangin nan na wajen uwa ne ko na wajen uba. Mun ji nawa ne dangogin manzon Allah sallallahu alaihi baffanninsa da kawunnansa, da yadda ya zauna da su da ƴaƴansu, da wanda suka musulunta da wanda basu musulunta ba, da wanda suka nuna masa ƙiyayya da wanda suka nuna masa soyayya. Duka mun ji yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da waɗannan ɓangarori. Sannan kuma mun ji yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna da maƙotansa, wanda shine yau topic ɗinmu na biyar a wannan ɓangare, shine yaya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da maƙotansa. In an ce maƙoci, shine wanda wato zamantakewa ta haɗa ku da shi ta kusa da kusa. Sawan kusa da kusan nan gida da gida ne, ko ofis da ofis ne, ko gona da gona ce, ko gari da gari ne, ko a gurin aiki ne, ko a makaranta ne. To wannan mutumin da kake ganinsa kullum ko kake jin motsinsa kullum, yake jin motsinka kullum, to shi ake kira maƙoci. To wannan maƙotaka ce yau za mu duba yaya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da maƙota, domin mu san yadda ake yin maƙotaka a musulunci. Ita ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam aiki ne na zuciya, aiki ne na baki, aiki ne na gaɓɓai. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka cika zuciyarka da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka cika bakinka da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana maganganu na yabo da girmamawa da mutuntawa da karramawa a dinga ji suna fita daga bakinka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalmomi na girmamawa. Sannan kuma a gabanka a ga kana aikata ƙaunar manzon Allah aikace. Ba da za ka ce kana son manzon Allah mu ga aikinka yayi hannun riga, hannun aikinka yayi bambanci da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kake so zaka ɗabi'antu, zaka kwaikwaye shi. Idan zuciyarka ta cika da sansa da imani da shi da girmama shi da ƙaunarsa, to dole za a ga ladabi, za a ga biyayya, za a ga girmamawa, za a ga ƙauna. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da ƙaunarka ga Allah da manzonsa ta gaskiya ce, to da an ga alamar biyayya a tare da kai, domin mai so mai bi ne, mai bi mai so ne. In ka raba so da bi, ka raba so da bi, bi da so, To kowanne ba zai yi amfani shi kaɗai ba, sai an samu so da bi, bi da so. Maƙoci, in muka duba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga tana cike da wasiya da a girmama maƙoci, da kuma kula da haƙoƙin maƙota, da kuma kiyaye mutuncin maƙoci, da kiyaye martaban maƙoci, da suturce al'auran maƙoci, da kuma toshe buƙata ko biyan buƙatar maƙoci, da kuma rintsa ido ga barin shiga haƙƙin maƙoci, da kuma nisanta daga dukkan abin da zai cutar da maƙocinka. Manzon Allah alaihi salatu wassalam shine kyakkyawan misali a wajen maƙoci na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maƙotaka da mutane iri-iri, wasu na kirki, wasu ba na kirki ba. Na kirkin sun amfana da maƙotakarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda ba na kirkin ba sun amfana da haƙuri da juriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama an ce ihtimalul aza wa bazalun nada wa kafful aza wa ihtimalul aza wa bazalun nada. Abinda ake so ka yi, ka yi alheri, sannan ka jure ga barin cutarwa, ka yi haƙuri da zaluncin maƙoci. In ka samu maƙoci mutumin banza yana cutarka, to kai haƙuri ka jure. Annabi alaihi salatu wassalam, an tambayi na Aisha, gaya mana halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah da halayensa shine ka karanta Alƙur'ani. To don muka karanta Alƙur'ani aya ta 36 cikin suratul Nisa, za mu ga Allah ta'ala yana kira da wasu dokoki guda 10 da Allah ta'ala ya lissafo. A cikin dokokin nan guda 10 akwai maganan kula da haƙƙin maƙota. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da komai a wajen bauta. Kakka bauta wa Allah kuma ka haɗa bautar tare da wani. Sannan iyaye a kyautata musu ƙarshen kyautatawa. Wa bizil qurba, ma'abota kusanci, dangi da ƴan uwa, shaƙiƙai li abai li ummai na babanka, shaƙiƙai li abai li ummai na babanka, shaƙiƙanka li abbanka li ummanka, danginka na kusa da na nesa, duka waɗannan a ba su haƙƙinsu da Allah ya lissafa. Wal yatama, a dubi haƙƙin maraya, kada a bar shi a jigace, a duba buƙatarsa ta ilimi, ta abinci, ta tarbiyya, a duba buƙatarsa na an zalunce shi, a nemo masa haƙƙinsa, a duba buƙatarsa na a bashi kyakkyawan tarbiyya da kyakkyawan kula, a mai da shi mutum. Wal masakin, a kula da talakawa. Allah ya ce talaka wanda ba shi da shi ko yake da shi ɗan kaɗan baya isarsa buƙatarsa, in akwai wanda yake da abin buƙata ya taimaka masa. Wal jari dhul qurba, da kuma maƙoci ma'abocin kusanci. Maƙocinka ne, ɗan uwanka ne a musulunci ko ɗan uwanka ne a jini. To ya bambanta da wanda yake maƙocinka ne ba ku haɗa jini ba ku haɗa addini ba. Da haka ne wannan aya ta kasa maƙoci jar zil qurba, sai aka maimaita kuma wal jarul junub. Ashe jar da aka zo sai Allah ya kasa shi biyu, akwai aljar zil qurba, akwai aljarul junub. Aljarul junubi shine maƙoci wanda yake manisanci, da aka samo junub nisa kenan. Maƙocinka ne amma yayi nisa da kai ko a jini, ko yayi nisa da kai a addini, ko yayi nisa da kai a jini. Wal jari zul qurba, qurba din zama qurba a addini ko qurba a jini. Da haka malamai da suka kalli wannan aya sai suka yi mana istinbadi guda biyu nan, aljar wal jari zil qurba wal jarul junub. Sai suka ce maƙota kala uku ne. Akwai maƙocinka ɗan uwanka a addini, ɗan uwanka a jini. Haƙoƙinsa sun zama guda uku: haƙƙin maƙotaka, haƙƙin zumunta da kuma haƙƙin musulunci. Da haka sai ka duba me haƙƙin musulunci, me haƙƙin zumunta, me haƙƙin maƙotaka, sai ka bashi haƙoƙi guda uku, shi ma ya baka haƙoƙi guda uku. Sannan akwai za ka ga maƙocinka ne musulmi amma ba ku da dangantaka ta kusa, ba ɗan uwanka ba ne, la li ummin wala li abin wala khalin wala ammin. To wannan sai ka duba shi kuma yana da haƙƙi a kanka guda biyu, musulmi ne, maƙoci ne. Sai ka duba to me musulmi ya kamata ya musulmi ya maka, me musulmi ya kamata ya musulmi kai masa, sannan me ya kamata a kiyaye wa maƙoci ka kiyaye masa, me ya kamata a kiyaye maƙoci shi ma ya kiyaye maka. Domin haƙƙin dama ai ba na mutum ɗaya ba ne, haƙƙi ne na tarayya. To sai kuma za ka iya samun maƙocinka kuma sannan addininku daban-daban. Maƙocinka ne amma ba Yahude ne a addini, maƙocinka ne ba Nasare ne a addini, maƙocinka ne kuma ba ma guje ne. To ya ake maƙotaka da ba ma guje? Ga gidanka ga gidan ba ma guje. To ya ake maƙotaka da ba ma guje? Kai musulmi, Mabiyin manzon Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za ka yi makotaka da bamaguje? Kai musulmi mabiyin annabi, masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za ka yi makotaka da bayahude? Kai musulmi mabiyin annabi, masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za ka yi makotaka da banasare? To wannan shine abin da wato za a duba. To da Allah ta'ala ya kasa wannan makotaka, to sai mu duba su waye makotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, su waye makotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. An duba unguwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a zaune, sai aka ga cewa unguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Ibn Hajar Asqalani ya faɗa, a Madina wanda suka yi makotaka gidajensu yake ɗamfare ko ɗansane ko matsi da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Sa'adu bin Ubada. Sa'adu bin Ubada yana da makotaka ta dab da gidansa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Wa Abdullahi bin Amr bin Haramin. Shi Abdullahi bin Amr bin Haramin shine baban Jabir. To shi ma baban Jabir makocin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama gida da gida a Madina. Haka na Abu Ayyub al-Ansari, ai za mu ga shine ma mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka. To kuma kusa da gidansa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina gidansa. Akwai As'adu bin Zurara, shi ma wannan makocin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari ya ce waɗannan su ne maƙotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace haka nan kuma Ibn Sa'adin ya rawaito a cikin Tabaqatun Nisa, hadisin Ummu Salama, take cewa manzon Allah wato mutanen Ansar sun kasance wato suna yawan wato zagaya wa maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'az da Umaratu bin Hazmin da Abu Ayyub al-Ansari. Waɗannan saboda kusancinsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake samun yawan kyautata musu, sai a ce ai makocin Annabi ne. Kuma su mutanen da suka yi makotaka da Annabi alaihi salatu wassalam suna alfahari da haka. Har ma a ciki Anas ɗan Malik yake rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce a shashin unguwannin Madina, sai ga wasu 'yan mata suna buga duf, suna cewa na hannu jiwarin min banin najari ya habbaza Muhammadu min jari. Suna cewa mu ne wato jawarin 'yan mata min banin najari, daga banin najari, ya habbaza Muhammadu, madalla da manzo Allah zama makocinka. Suna alfahari cewa su makotan Annabi ne, unguwarsu ɗaya, estate ɗinsu ɗaya, yankinsu ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafa bi zalika fara. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa Allah ya san ina son ku. Yake cewa Allah ya san ina son ku. Haka nan na Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta yi wa wasu maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallama kyakkyawan yabo, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wasu maƙota, maƙota ne masu gaskiya, maƙota ne masu kirki. Sai su aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tunkiya wacce take cike da hantsa da nono, su ce ga ta nan a tatse nonon da Allah zuwa da yamma ai karin kumallo da shi. Suna aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama madara, kuma su turo ma da akuya cewa ga ta nan ta shigo a tatsa ma in ana buƙatar sa da ɗan ɗumi-ɗumi. Wannan kaga maƙoci kenan na ƙwarai. Sannan daga cikin maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina ta wani ɓangaren akwai Sayyidina Abubakar, shi ma gidansa bai da nisa da gidan Annabi. Ali bin Abi Talib, haka Abbas dan Abdul Muttalib, waɗannan duka gidansu bai da nisa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ma wato daga cikin kuma maƙotan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya a Makka saɓanin na Madina kuma, su maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Makka su kuma duk ba ƙare da su lafiya ba. Daga cikinsu akwai Abu Lahabin. Mamakin Abu Lahabin, maƙocin manzon Allah ne kuma ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko ba wanda ya cutar da manzon Allah a duniya kamar sa. Don haka yake ɗaukowa ya zuba a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yi shara sai ya watsa ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Al-Hakam bin Al-As, shi ma wannan ya bin Umayya, shi ma ya yi maƙota da manzon Allah amma kuma mugun maƙoci ne. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'aytin, shi ma maƙoci ne, gidansa yana unguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, amma shi ma ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Adi bin Hamra al-Thaqafi, shi ma bincike ya nuna unguwarsu ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Akwai Ibn al-Asda'i al-Hudhali, shi ma yana da makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki, duk makotan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya makotaka da su a Makka, mutum ɗaya ne ya karɓi musulunci. Dukkan su adawa suka nuna, suka nuna ƙiyayya, suka nuna cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Al-Hakam bin Abil As, shi kaɗai ne a cikin maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga saɓanin Madina. Daga cikin waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda zai ɗauko idan aka samu wato tunkiya ta haihu irin mahaifan nan, sai a ɗauko ta sai a zo a aji a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙudaje na bi a aji. Akwai ma lokacin da suka ɗauko wato abin nan ɗin mahaifa ta raƙuma, suka ɗauko Annabi yana sallah suka ɗora masa aka, ga wari ga jini, kuma suka tsaya suna ta ƙyaƙyata dariya. Idan cutar ta yi cuta, aka zo aka zuba ƙaya, aka zuba ƙarafa, aka zuba shara a ƙofar gidan Annabi, sai Annabi ya zo ce ya bani Abdi Manaf, ai jiwarin haza. Baya ƙara haka, sai ce wani irin maƙotaka ake yi haka? Daga nan sai ya wuce, sai ya sa a share. In ya zo ya an zuba masa shara, an zuba masa ƙaya, an zuba masa bola a ƙofar gida, sai ce wani irin maƙotaka ce wannan? Sai kawai sa a kwashi ko ya kwashi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar da mu, ya zaburar da mu akan mahimmancin kula da haƙƙin maƙota. A wani hadisi na Nana Aisha wanda Imam Bukhari ta muna ta 6014, Muslim ya namba ta 2624, daga Nana Aisha Ummu Minai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da maƙoci, ka kula da maƙoci ya Muhammadu, ka kula da maƙoci, har sai da na ɗauka cewa za a sanya maƙoci cikin masu cin gado. Saboda yawan bayani da ake akan mahimmancin maƙoci da haƙƙinsa, sai da na ɗauka Ƙur'ani ba zai gama sauka ba sai an saukar da wata aya cewa in an tashi rabon gado a ɗiba wa maƙota kaza a basu. Sai wato akwai wani daga cikin mutanen Madina yake cewa na fito daga iyalai na ina nufin je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum a tsaye suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to manzo Allah ya tsaya suka yi ta magana, suka yi ta magana da manzo Allah, suka daɗe, suka daɗe. Yace so da dadewar da suka yi Annabi yana tsaye yana magana da balaraban nan. Yace wallahi sai da na tausaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe a tsaye. Da mutumin nan ya juya ya tafi, sai na ce ya Rasulullah, wannan waye haka ya zo ya tsare ka kuke ta magana, kuke ta magana, kuke ta magana, har sai da na tausaya maka irin daɗewar da kuka yi da shi a tsaye. Sai ce ka gan shi? Ya ce na gan shi. Ya ce to ka san waye? Ya ce ban sani ba. Ya ce Jibrilu ne. Jibrilu ne ya zo muke tattaunawa da shi, daga ciki ya daɗe yana ta min wasiya, bai gushe ba yana min wasiya, ma zala yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithu. Wato bai gushe ba yana ta ce min makoci, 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 har sai da na ɗauka zai ce to Allah ya ce kuma a saka makoci cikin masu cin gado. Haka wannan wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta aikace, wanda suka yi makotaka da shi sun amfana da makotakarsa ta duniya, sun amfana da makotaka da shi a lahira. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya girmama makoci alama ce ta imani, ya ce duk wanda ya yi imani da Allah lahira to ainihin ya girmama makocinsa. Duk wanda ya imani da ranar lahira girmama makocinsa. To daga ciki an tambayi wani masu ruwayan hadisi a Ta'il Khurasani, a Ta'inul Khurasani, cewa me haƙƙin makoci akan makoci? Yace idan ya nemi taimakonka ka taimake shi. In dai kana da makoci ya nemi taimakonka da zaka iya, to ka taimake shi. Idan ya nemi rance, dama ko ba mai taurin bashi ba ne, ka taɓa gwada shi an wanye lafiya, ya zo ya ce da Allah ina buƙatar rance, to ka bashi rance. Haka nan idan kuma ya samu karayar arziki, to ka bashi tallafi. Idan aka zo aka ce maƙocinka ba shi da lafiya, to ka je ka duba shi. Idan kuma aka ce maƙocinka an masa gobara ko an masa wani hatsari, ka je kai masa jaje. Idan an masa rasuwa, ka je kai masa gaisuwa. Idan ya rasu, ka je a yi jana'iza da kai. Kuma kada kai gini ya tsawo ya wuce nasa, sannan kuma kai taga kana leƙa masa gida. Wannan dama har shari'a ana yi akan idan mutum ya yi taga za a je a leƙa tagar. Da aikin masu unguwanni fa kenan. In za ka yi rariya su duba rariyar, in za ka yi indararo su duba indararan, In za ka yi gini, su duba ginin. In za ka haƙa rijiya ko za ka haƙa shadda, su duba shaddar da za ka haƙa, su duba rijiyar da za ka haƙa, su duba indararo, su duba kwalbati da za ka yi, duk su duba su ga cewa ina ka yi wannan abubuwan. Haka nan za ka yi dakali, su duba ina ka yi dakalin. In za ka yi ciko, su duba yaya ka yi cikon. In za ka yi taga, in za ka yi katanga, su duba su gani. Aikin masu unguwanni shine duk su duba waɗannan, kada wani ya cutar da wani. Kada kai abin da za ka kare wa maƙocinka iska, ya zama iska ba ta shigowa gidansa, saboda kai naka gidan ka tare masa. To kada kai wannan. Kada kai abin da za ka tare wa maƙocinka ainihin wato gida. In kai haka to baka kyauta ba. Sannan ya ce kada kuma ka cuce shi ta hanyar wato ƙanshin miya. Idan ana soya miya a gidanka to a soya ta, in dai har ba za a ba maƙoci ba to a sa tafarnuwa, a sa albasa, a kashe ƙanshin. Dan wani gidan ka wuce wato ka ji yadda kaji suke soyuwa malam, kai kanka da zaka wuce sai ka zubar da miyau, sai ka haɗiye miyau kai ake cewa ko, balle kuma wanda yake maƙocin wannan, sai dai zaka kamfatan masa. Ita idan ka sai kayan marmari zaka shiga da su a leda, lalle ka bashi. In ku ba za ka bashi ba to ka shigo da su a ɓoye. Ka sa su a wani abu, ka sa su cikin rigarka ka rufe. Dama da haka marowata suke. Sai mutum ya sa kayansa a rigarsa sai ya ja babbar riga ya rufe. To baka ma gani ba balle ka sare. Ko kuma shi ma ba isarsa zai ba sai ya rufe abinsa. Ice kuma sannan kakka ba ɗanka ya fito da shi yana sha a gaban yara. Ka siyo tuffa ka ba 'ya'yanka, ko ka siyo mangwaro ko lemo ko ayaba ko aya ko kwakwa ko kwakumeti ko wani abu da yara suke amfani da su, su loka ne, su bakilawa ne, su cincin ne, su alkaki ne, su algaragis ne, su bakilawa ce, abubuwa da yara su gudi-gudi ne, su alewa ce mai yaji. To duk abin da zaka ba 'ya'yanka lalle ka ba su, su ba abokansu, 'ya'yansu maƙota. In ko ba haka ba to su canye a gida su wanke hannunsu. Ya ce kiyaye haƙƙin maƙoci yana cikin cikar imani. Kuma daga cikin ma ko a zamanin jahiliya mutum yana tashi alfahari yakan ce ni mai kula da haƙƙin maƙota ne. Har ma sukan buga misalai da wannan wajen kyauta da sallama da sakin fuska, wajen haɗuwa da shi da bibiyan halayensa da biya masa buƙata ko taimakonsa a lokacin biyan buƙatarsa, da kuma kamewa ga barin cutar da shi bisa dangogin cutarwa kala-kala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore imani kwata-kwata ga duk wanda bai kamewa ga barin cutar maƙota. Abi Shuraihin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Ƙila wa man ya Rasulallah, to wai wa kenan ya Rasulallah? Yace allazi la ya'munu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda maƙocinsa baya amincewa sharrance sharrancensa. Kana yawan sharri ga maƙocinka, kana cutar da maƙocinka, kana zalunta maƙocinka, ya zama a firgice a razane yake da kai. To wannan cutarwa da kake wa maƙoci ta kore maka imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikar imani. Albawa'i ɗin shine addawahi wa shurur. A wannan hadisi akwai ƙarfafa haƙƙin maƙoci, saboda manzon Allah sai da ya rantse so uku yana ƙarfafa haƙƙin maƙoci. Sannan kuma an kore imani cikakke ga duk wanda yake cutar da maƙoci da maganganunsa, ko yake cutar maƙoci da aikinsa, ko kuma wato yake cutar maƙoci a aikace. Sannan Annabi ya kore imani wanda kaiwa matuƙa ne wajen bawa'iq. Bawa'iq shine an kalma ce dunƙulalliya da ta shafi duk wani sharri, duk wani cutarwa da zaka wa maƙocinka. Akwai ma ruwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma kora aljanna ma ga wanda yake cutar maƙoci. Yace la yadkhulul jannata man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu. Ba zai shiga aljanna ba dukhulan awwaliyan, duk mutumin da yake cutar da maƙoci ba zai shiga aljanna ba, ko da ko zai shiga sai dai ɗiban ƙarshe, amma ba ɗiban farko ba.
Wannan ya gaya mana, ya bayyana mana cewa cutar da maƙoci yana cikin manyan laifuffukan da musulunci ya tir da shi. Idan muka duba ran Al-Miqdad bin Al-Aswad, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa, yaya kuke ƙirga zina? Ya kuka ɗauki zina? Mata quluna fi zina, me kuke cewa akan zina? Suka ce harramahu Allah wa rasuluhu. Zina, wai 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 wai, ai zina mugun laifi ce kuma Allah ya haramta, manzo Allah ya haramta. Fa huwa haramun ila yawmil qiyamati, har alqiyamata tashi zina ba ta zama halal ba. Ko duk duniyar nan ana yi ba za ta zama halal ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum ya je ya zina da mata mata har guda 10 a nesa, shi ya fi masa sauƙi da ya zo ya yi zina da matar maƙocinsa, wanda ya haɗa da 'yar maƙocinsa, da bazawara ce, mata aure ce, budurwa ce. To wannan ya fi hatsari. Ƙara ka tafi nesa, duk da sharrin zinan nan, ka tafi nesa ka yi so 10, ya fi ka afkawa matan maƙocinka. Sai ce me kuke cewa game da sata? Suka ce ya Rasulallah, ai haramun ce. Allah ya haramta sata, manzo Allah ya haramta sata. Sai ce to mutum ya yi sata a gidaje can nesa guda 10, ba wai an ce ya je ba ne, ana nufin duk da munin sata ya yi ta a nesa guda 10 ya fi ya zo ya saci kayan maƙocinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya cutar da maƙoci yakan iya jawo mutum la'anar Allah. La'anar Allah tana hawa kan mai cutar da maƙota. Abu da take cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kawo ƙarar maƙocinsa da yake cutarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka yi haƙuri. Ya haƙuri ake da su. Sai ya ƙara dawowa ya ce ya Rasulullah, har yanzu fa yana cutata. Annabi ya ce ka je ka yi haƙuri. Ya dawo karo na uku ya ce ya Rasulullah, maƙocin nan fa na yi haƙuri, na yi haƙurin, amma gaskiya har yanzu yana cutata. Sai ce to je ka ɗebo kayanka ka zuba akan hanya. Ka fito da kayanka, su katifu ne, su gado ne, su kujeru ne, duka zuba akan hanya. To wa zai tambaye ka ai me ya faru? Sai ya fito da kayansa ya zube akan hanya. Duk mutum da za su wuce sai ka ga kaya akan hanya, sai lafiya me ya faru? Tunda ai kamar yana ba su announcement yake yi. Tunda duk wanda ga kayansa a waje sai an tambaye shi me ya faru. Sai me ya faru sai ba su labari cewa maƙocina ne yake cutata, shine na fito da kayana, duk wanda ya gani ya tambaye ni in gaya masa. Sai su ce kai Allah ya tsine masa, kai wannan mutumin banza ne, haka yake ashe. Aka dinga la'antarsa. Sai ga mutumin maƙocin ya zo ya ce dan Allah ka yi haƙuri, ba za ka ƙara ganin na cutar da kai ba, ka yi min afuwa. A wata ruwayan sai maƙocin ya zo wajen manzo Allah sai ya ce ya Rasulallah, kaga irin abin da mutane suke faɗa a kaina. Sai ce me ya faru? Ya ce tsine min suke. Sai ya ce da dama kafin ma Allah ya tsine maka mutane, kafin mutane su tsine maka Allah ya riga ya tsine maka, saboda baka zama lafiya da jama'a. Sai ce ya Rasulallah, ne alƙawari ba zan sake ba. To sai wanda ya kai ƙaran ya zo, sai manzo Allah sai ya ce to je ka kwashe kayanka, shikenan ai buƙata ta biya. Dama so ake ya daina. To kuma da yaki denawa yanzu gashi an masa kwarmato, an kwarmata shi, kaga wannan ya sa yanzu ba zai sake ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa komai yawan ibadarka, in dai kana cutan makota da gangan, to wannan ba zai hana ka shiga wuta ba. Abu Hurairah ya rawaito hadisi, wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullah, akwai wata mata da ake ambaton yawan sallah, in dai yawan sallah ne to ita ce ta ɗaya, in azumi ne ita ce ta ɗaya, in a sadaka ne ita ce ta ɗaya. Sai dai matsalarta tana cutar makota da harshenta, tana da gulma kenan, tana da tsurku, tana da kinibibi, tana da sa ido. Sannan bai ce ya wuta ce. Za ka ce Rasul, akwai kuma wata mata, ita kuma azuminta kaɗan take na nafila, sadakarta kaɗan ce, sallarta kaɗan ce, amma takan yi sadaka ta sa a yi mata irin wannan abin da ake yi na nonon raƙuma, cikui, ta sa a yi mata cikui, a yi mata farantan cikui, ta dinga ɗauka tana raba maƙota, kuma ba ta cutar da kowa. Sai maza Allah ce wannan ya aljanna ce. Kun ga wannan ya nuna mana wato idan mutum bai daidaita abubuwa ba, Sai je ya ga kamar ya sauke haƙƙin Allah, amma saboda haƙƙin jama'a sai ya kai shi wuta. Ko ya je ya sauke haƙƙin jama'a sai haƙƙin Allah ya kai shi wuta. Yasa ake so a samu balance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin jama'a, kowanne ya dinga samun haƙƙinsa. A rawaito daga Mujahid ya ce Abdullahi bin Amr ya yanka tunkiya ko akuya, sai yake kama yaransa cewa kun kai wa maƙocinmu ba Yahudan nan, kun kai masa nasa kasan, kun ba wa maƙocinmu ba Yahude, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da maƙoci har sai da ɗauka za a sa cikin magada. Ibn Hajar Asqalani yayi sharhi akan wannan hadisi, sai ke cewa sunan maƙoci ɗin nan ya haɗa musulmi da kafiri. Kaka ce to ai malam ni wannan hadisan da kuke karantawa ai kuna magana ne akan wanda suke da maƙota musulmai, to ni na maƙotan kafirai ne, a zan yi? Sai mu ce har kafiran su ma ka kyautata musu, ai shi ke nuna kai musulmin ƙwarai ne. Su kansu waɗanda suke ba musulmin ba su yi shaida akan cewa sun yi maƙotaka da musulmin ƙwarai. Ice sannan wannan maƙotaka ta haɗa mai bauta da fasiki. Malami ne da mutumin kirki da mutumin arziki kai maƙotaka da shi, ko fasiki ne mashayin giya mazinaci mutumin banza ne, ya ce duk shi ma yana da haƙƙi a kai. Sannan ya haɗa masoyi da maƙiyi. Tayawa masoyi maƙocin nan naka ya zama masoyinka ne, tayawa maƙocin nan naka ya zama maƙiyinka ne. To ko maƙiyinka ne kai ka nuna masa abin da Allah ya ce ai ka bar shi da ƙiyayyarsa, shi Allah ya kama shi da laifin ƙiyayya, amma kai ka sauke nauyin maƙotaka. Sannan ya haɗa baƙo da ɗan gari. Baƙo ne ya sauka zai kwanaki, ko ɗan gari ne mazaunin gari ne, wannan duk ya haɗa su ma a ba su haƙƙinsu. Sannan ya haɗa mai cutar da kai da mai amfanar da kai, shi ma duk suna da haƙƙin maƙota. Sannan ya haɗa makusancinka da manisancinka, shi ma duk suna da haƙƙin maƙota. Ya haɗa kuma wanda yake da gida dab da kai da wanda yake gida nesa da kai. Don haka kenan wato maƙotaka tana da matakai iri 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 gwargwadon maƙocin da kuma abin da wato shari'a ta ce a yi. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙirga mana samun maƙota na ƙwarai cikin arzikin ɗan adam. Domin gidanka ko rumfarka ko ofishinka ko gonarka, in kai maƙotaka da mutumin banza ya dinga cutar da kai kenan. Ya dinga cutar da kai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cin arzikin mutum Allah ya bashi maƙoci na ƙwarai, ya bashi abin hawa mai lafiya, ya bashi gida mai yalwa. Ashe kana da hali ka samu tafkeken fili kai ƙaton gida yadda za ka sakata ka wala ka sha iska. Ka sha iska in har kana da hali kai ƙaton gida ka sha iska. Wannan arziki ne in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya baka kafcecen gida, ƙaton gida, alama ce ta arziki kuma alama ce ta jin daɗin duniya, baka ƙuntata ba a gidanka. Sannan ya baka abin hawa mai lafiya, in babur ɗinka ne, in kekenka ne, in motarka ce, kira ɗaya kake mata ta tashi. Babur ɗinka mai lafiya, kuma kana da kuɗin mai ko kana da batir. Sannan kuma kana da maƙoci wanda baya cutar da kai, sannan kuma ka samu mace ta ƙwarai. Wannan in ka same ta malam ka gama da duniya sai ka nemi lahira. Haka nan Nafi bin Abdul Harith shi ma ya rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min sa'adatul mar'i aljaru salihu wal markabul hani'u wal maskanul wasi. Yana cikin arzikin mutum ya samu waɗannan abubuwan. Haka hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma ya ce arba'un minas sa'ada al mar'atu salihatu wal maskanul wasi'u wal jaru salihu wal markabul hani'u. Idan ka samu abu huɗu to ka gama samun arzikin duniya. Ka samu mace ta ƙwarai, macen kirki, macen arziki, ga imani, ga ibada, ga kyakkyawan hali, ga iya mu'amala, ga karɓar ƙaddara. Za ta zauna da kai akwai, za ta zauna da kai in babu, za ta zauna da kai da lafiya, za ta zauna da kai babu lafiya, za ta zauna da kai a kowane hali, a kowane yanayi. Ka karance ta, ta karance ka, ka fahimce ta, ta fahimce ka, ka gane ta, ta gane ka, ka karanta ta da wasali da ɗigo, ta karanta ka da wasali, ta yi maka li'irabi, kai mata li'irabi, kun fahimci juna. Sannan ka samu almaskanul wasi'u, kana da gida mai yalwa.
Dama na ake tafiya daga ɗan kama haya, daga ɗan shago, sai daga zaure sai ka koma shago, an ci gaba. Sai ka ɗan samu ɗaki ɗaya, sai ka ɗan samu gida 2 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom, har sai ka zo kana da makeken gida. Hankali ake tafiya rayuwa. Wal jaru salihu, ma ce maƙotanka mutanen arziki ne. Wal markabul hani'u, abin hawanka baya wahalar da kai. Abin hawa mai rai ne ko abin hawa ne na ƙarafa. Wa arba'un min ash-shaqawati, kishiyoyin waɗannan kuma guda hudun su ne kuma tsiya da taɓewar duniya. Aljaru su'u, maƙoci mugu, mugun maƙoci tab, Allah ya tsare mu. Ramar'atu su, da mace musifaffiya bala'i'iya, rigimammiya, mara imani, mara tauhidi, mara kirki, mara nagarta. A imaninta mushrika ce, a ibadarta fasika ce, a halayenta mummu abin nan wato bata iya bata da kyan hali, sannan a mu'amalarta baka jin daɗin mu'amala da ita. To wannan matar duk wanda aka jarabce shi da ita sai dai kuma ya kuma nemi lahira. Wal maskanu dayyiqu, sannan kuma a ce gidanka a kuntace ki, ko tari kai sai an ce malam jiya mun ji ana tari, lafiya dai ko? Maƙocinka yana jin tarinka. A matsa a matsa a matsa a rarraɓe. Wal markabu su, da kuma abin hawa in mai rai ne irin su jaki, alfadari, doki, su zama masu tutsu, sai ya shiga tsakiyar kasuwa ya tutsu ya wurgar da kai, kaga wani ya gama da kai. Ko kuma an keke ne kana tafiya kaca ta zubewa, ko kuma ya ta bindiga yana sacewa. In babur ne kullum fulogin ka ya fi 8, kana tafiya kana goge fulogi, da yara sun ganka sai su gudu saboda turi. In mota ce ta ƙi tashi, kayi kayi ta ƙi tashi, kullum kana hanyar masu gyara, ka da daga gyara ka tafi gyara, ka da gyara ka tafi gyara. Sannan in kuma wato sauran abin hawa ne duk dai a ce ta Allah ya tsare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari min jarusu, daga maƙoci wanda yake mai cutarwa. Na ce alamu ne a'udhu bika min jarusu fi daril muqama fa inna jaral badiyati yatahawwal. Allah ina neman tsarinka daga mugun maƙoci a gidan zama, domin maƙocin daji yakan tafi ya tafi, amma wanda yake ga gida ga gida da wannan akwai cutarwa. Kuma ya gaya mana cewa mafi alherin abokai, aboki ga abokinsa shine abokin arziki. Hakanan kuma wanda Allah ya fi so a cikin abokai, wanda ya fi kyautata abokinsa, wanda Allah ya fi so a maƙota, wanda ya fi kyautata maƙocinsa. Abdullahi bin Amr yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi. Mafi alherin abokai a wurin Allah shine wanda ya fi kusanci, ya fi alheri ga abokansa. Wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jarihi. Ga wannan ya nuna mana cewa ai ba ana nufin haƙƙin maƙoci wai kakka cutar da mutum kawai ba. A'a, shi in ya cutar da kai ɗin ma kai ma kai haƙuri, sannan ka zo da abin da zai amfane shi, sannan ka aikata masa alheri, kuma ka fara masa da sallama. In bai da lafiya ka dubo shi, idan ya samu ciwo ko ya samu masifa ka je kai mata ta'aziyya, in ya samu farin ciki ka taya shi murna, in wata ni'ima ta same shi ka je kai masa murna. Hakanan kuma idan ya samu wani abu na kuskure kai masa nasiha, ka ba shi shawara, sannan ka rintsa idon ka gabarin leƙe-leƙe a gidansa da kuma bibiyar labaransa da abubuwa da bai shafe ka ba game da shi. In kuma baya nan ka tsare masa mutuncin gidansa, ka tausasa ma 'ya'yansa, ka kuma koya masa addini in kana da ilimin addini, kuma ka ba shawara kan abin da zai amfane shi a kasuwancinsa da addininsa da rayuwarsa. To waye maƙoci? Ya gaya mana cewa Nana Aisha ta ce inna li jaraini, ina da maƙota biyu, ayyuhuma uhudi, wa zan ba wa kyauta? Sai ce ila aqrabihima minki baban, wanda ƙofarsa tafi kusa da ke. Wannan ne yasa malamai suke ganin to mai kallon ka ne fi maƙotaka ko na damanka ko na hagunka, ko wanda gidanka yake ƙofar gidanka take kallon ƙofar gidansa, da za a buɗe ƙofar gidanka za a hango cikin gidansa. Kenan wanda kuke fuskantar juna da shi ko da hanya ta raba. Malamai sun ce idan hanya ɗin ƙarama ce, To wannan wanda gidansa yake kallon gidanka kuke kallon juna ya fi na dama da hagu. Duk da na dama da hagu za a ga cewa suna jikinka ne a ɗamfare, amma aqrabu minka baban wanda da an fito daga gidanka za a iya shiga gidansa kai tsaye, ko a dama yake ko a hagu yake ko kuma yana fuskantar ka, duk zai iya ɗaukan waɗannan uku. Wanda ƙofarsa tafi kusa da ƙofarka, ratar da ke ƙofar gidan shiga gidansa da shiga gidanka babu nisa. Abin da ya sa malamai suka ce hikimar da ta sa aka ce wanda ƙofarsa tafi kusa da ƙofar ka, saboda idan ka zo za ka shiga da abu gida, idansa ya fi leƙo ka. Na damanka baya ganin ka sosai da na hagunka, wanda ya fi ganin ka wanda kuke fuskantar juna. Shine fit sai ya hango ka, fit sai ka hango shi. Kana ganin shigarsa yana ganin shigarka. Inda mu kuma kun ga dama mu ba a fiye zaman majalisa da zaman tsegumi na kan hanya ba. To haka nan dangane ga haddin iyakar maƙoci, Al'imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal sun tafi akan cewa iyakar maƙoci, tunda dama shari'a bata kawo iyaka ba. Idan shari'a ta yi umarni a yi abu, bata sa masa iyaka ba, to sai a tafi neman iyakar a cikin al'ada mai kyau. Shi yasa suka ce al'adatu muhakkamatun. Duk abin da bai da iyaka a shari'a, to wajen tantance iyakarsa a tafi zuwa ga wato al'ada mai kyau. Da haka yanzu muna so mu tantance, mu ware iyakar maƙotaka. To ta ƙaƙa za mu ware iyakar maƙotakan nan? Shi ne mazhabar Shafi'i da Imam Ahmad suka ce gida 40. Sai an ƙirga gida 40 min kulli janibin. Ta dama gida 40, ta hagu gidan 40, ta gaba gida 40, ta baya gida 40. 40 sau uku, 40 sau biyu 80, 160 kenan. Wata unguwar ma bata kai gida 160 ɗin ba. To wannan gida 160 ɗin su a nasu fahimtar maƙota duk waɗannan maƙotanka ne. Sai dai kuma an san wanda ya fi kusa da gidanka ya fi haƙƙi. Duk da akwai hadisi da ana tantama akan ingancinsa, Sheikh Albani ma ya da'afa shi a cikin Irwa'ul Ghalil mai lamba ta 659, wanda hadisin yake cewa haƙƙul jari 40 daran hakaza hakaza hakaza. Haƙƙin maƙoci gida 40 ne nan da nan da nan. Su kuma Malikawa sun tafi akan cewa maƙoci shine wanda yake ɗamfare gidansa manne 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 da kai ta dama, manne manne da kai ta hagu, da kuma waɗanda suke a gabanka. Ko da akwai hanya tsakaninku, matuƙar hanya ba mai tsawo ba ce, sai dai idan kamar kasuwa ta shiga tsakani, ko teku ya raba, ko titin mota ya raba, ko kuma wanda masallaci guda ke haɗa ku, a masallaci guda kuke sallah, ko masallatai guda biyu masu kusa da juna, duk waɗannan ana iya ɗaukan su maƙota. Wannan a mazhabar Malikiya kenan. A mazhabar Abu Hanifa kuma, shi a gurinsa maƙoci shine kawai wanda gidansa yake ɗamfare da naka, shi bai faɗaɗa maganar maƙota ta shafi kowa da kowa ba, iya waɗanda suke dab da kai kawai. Ce domin dama ai jar ɗin minal mujawara ne, mujawara kuma shine mulasaka, mulasaka kuma shine wanda yake dab da kai. In abu ya tsawo to maƙotaka ta yanke, shi ma ya tafi can ya tasa maƙotakar da wani. Shine Ibn Hajar Asqalani yake cewa sun yi saɓani dangane ga iyakar waye maƙoci. Ya zo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, an tambaye shi yaya iyakar maƙoci, yake cewa duk wanda yake jiro kiran sallah, duk wanda an kiran sallah a masallacin unguwar nan yana ji, wato maƙotan juna ne. Da haka shikenan. To kuma yanzu ana sa sifika, abin yana nisa. Wani kuma ya ce wanda duk za ku yi sallah asuba tare a masallaci to ka riƙe shi, shine maƙocinka. Duk wanda kuke sallah asuba tare da shi a masallaci maƙocinka ne. To amma malamai suka ce iyakar maƙota ya koma zuwa ga al'ada. A duba al'adar garin da waye da waye, ko gida nawa ne, ko kuwa yaya ake ɗaukan wani a ce ya ai maƙocina ne, ko wani a'a munan yi nesa da shi. To haka nan kyauta in ta faruwa za ka ba.
Misali, an ce maƙotanka nan 40 nan 40, muka ɗauki wannan magana ta, sai ka samu kuma kana son ka kyautata mutum 10 ne. To kaga ya za ka yi ka ɗauko 10, ta ina za ka ɗauko su? Shine haddin irin kyautar da za ba maƙota. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nisa al-muslimati la ta taqiranna jaratu li jaratiha walau firsana shatin. Yace kada maƙociya ta cutar da maƙociyarta, kada ta wulaƙanta ta, koda a ce abin da za ta bata bai wuce kofato ko ƙafa ta akuya ba. Ko da wannan ne. Iyayenmu sun yi aiki da wannan hadisin, ma mu su gaya mana ma hadisi ba ne. Mu dai duk abin da aka dafa a gidanmu sai an ɗan zuba romo, kaza ce ɗaya muna ga muna murna an siyo mana kaza ɗaya, amma aka fara fige ta ana tura maƙota, sai ku ga in ba sa kuka ci ba, ku da kuke gidan sai dai ku ci kai da ƙafa da ƙundu. Amma duk mafi yawa maƙota za a raba. Fiffige ta za a yi haka ga an yi kuntun kuntun da ita. Su iyayen da wato ba su da karatu a nassi, amma fa aiki akwai aiki. Mu kuma yanzu ga karatu, ga nassi, ga sahihi, ga da'ifi, ga iya larabci, ga iya tajawidi, amma kuma aikin shi ne yake da rauni. Su ko da ba baƙin, amma akwai a aikace. Mu kuma yanzu ga shi a aikacen, ga shi ko a rubucen, amma kuma a aikace sai ka ga ɗabi'un ba kamar na da ba. Duk da dai an samu al'adu da yawa sun tafi, abubuwa da yawa da ake na al'adu marasa kyau sun tafi sakamakon zuwan ilimi, da abubuwan shirka da ake yi duk sun tafi sakamakon zuwan ilimi. Haka nan, amma kuma sai wasu abubuwa kuma na zamani na wayewa, ita kanta shirka ta waye, ta shigo da wata riga sabuwa, ta fito da wata al'ada sabuwa wacce ita ma ana shirkan, ana yin fasadin, ana baɗala, amma a zamanance, baɗalar zamani. Waccan tsohuwar da ake ta yaƙa yanzu duk kowa ya batta, an koma sabuwar shirka, sabuwar bid'a, sababbin al'adu, sababbin maguzanci da kuma sababbin wato surkulle da aka fito da su. Wannan kuma yana nuna mana muhimmancin yin kyauta ga maƙota kuma ba su abinci. Shi yasa Annabi ya ce, ya Aba Dharr, idza tabakhta marqatan fa aksir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Yace ya ka Aba Zar, idan har ka dafa romo, ka dafa miya, ka yi ragadada, to ka yawaita ruwan miyar kuma ka ba wa maƙotanka, ka ba su kyauta. Shi yasa yake cewa babban abokina manzo Allah ya mun wasiya cewa idan zan yi miya a gidana, ko za a yi romo, ko za a yi ganda, ko za a yi ragadada, ko za a yi farfesu, a sa ruwan miyan, sannan ka duba wanda ya fi kusa da kai jikin maƙotanka, ka ba su nasu kasan. Ga wannan koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce abin da ya aikata shi a aikace a kansa, wanda da za mu koma wannan kan koyarwa ta manzo Allah mu yi aiki da ita, mu ɗabbaƙa ta, da mun samu ci gaba ne nesa ba kusa ba, da mun samu alkhairi nesa ba kusa ba, da mun samu abin da ba za a manta da shi ba dangane ga wato samun canji a cikin rayuwarmu da ɗabi'unmu, saboda mun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mu'amalarsa da zamantakewarmu. Wannan shine abin da ya dace wa kowane musulmi. Addini ba surutu ba ne, ba kuma iya magana ba ne da kauɗi ba, aiki magana ce ta aiki. Kuma aikin nan ya kamata a gan shi duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ga tasirin ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wasalam tare da shi, a ga tasirin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi, a ga tasirin zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da shi, a ga kuma irin yanayi da yake ɗabbaƙuwa da shi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka ne za a gane cewa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafita, kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya dace, kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da ake buƙata, kuma shine abin da zai fitar da mu daga yanayin da muke ciki. Akwai Hussaini Musa ya ce Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin Malam Hussaini Musa. Ita ƙauna ɗin nan ai ita ce ma tushe, ƙauna da imani. Da za ka iya ƙaunar mutum baka yi imani da shi ba, amma kuma ba za ka imani da mutum ba ka ƙaunarsa ba. Saboda haka imani tare suke da ƙauna, ƙauna tana fassara imani, kuma ƙauna da biyayya shaƙiƙan juna ne. Da kana son sa da ka bi shi, da kana bin sa da ka so shi. Wanda yake son ka baya bin ka saboda tsoro ne kenan.
Haka wanda yake son ka baya bin ka. Kaga soyayya ta zama irin ta baki kenan, ta zama ta 'yan nanaye. Ita kuma soyayya so ake ta zama ta gaskiya. To haka nan Malam Awal ɗan Fulani Zinta yake cewa Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Amin, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Sai kuma Abul Fattah Abdulwani ne shi ma gashi ne ce masha Allah ina muku barka da yamma. Malam Salahuddin Armayau, Malam Abubakar Muhammad Ya Musa, Malam Umar Hamisu Yakubu. Musamman Malam Umar Hamisu Yakubu ba. Shi ma yana zaune a nan. Da haka waɗannan suna cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani makoci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Allah ya bashi ƙwarewa wajen iya dafa abinci. An ce shi mutumin Farisa ne. Ya iya dafuwa. Ka san wasu Allah ya hore musu gaga namiji, amma a ƙasashen ma Turawa da waye maza sun fi mata iya girki. Ko da aka yi gasar girki ta duniya namiji ne ya zo na ɗaya. Abin mamaki. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya iya girki, ba daudu ba ne don ka iya girki a gidanka ko kana taya matarka girki, kana yin girki a gidanka. Haka sai da abincin ka je Saudiya, duk abincin da kake ci in dai ba na yar haja ba, duk zaka gansu cewa maza ke yi. Duk abincin nan da muke ci na hotels ba za ka ga mace tana girka ba. Abincin hotel ɗin nan duka da abincin da ake yi na wajen da ake sayar da abinci, maɗa'im ɗin nan duka da muke zuwa cin abinci, za ka ga waɗanda suke yin abincin kaso 90 wato maza ne. Haka in ka je wanda suka iya abinci kamar mutanen Turkiya, sun ma suna cin wanda suka iya abinci sosai, suna cin wanda suka ƙware a abinci. Da irin mutanen Asia ɗin nan su ma za ka ga sun iya abinci. To za ga duk su suke mana abincin dai da muke ci muka je ƙasashen Larabawa. To shi wannan ya iya abinci sosai. Saboda haka sai ya zama in yi abincin wata rana sai ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidansa. Kuma dama mun san ɗabi'a ce ta Larabawa, ko mu da muke yawan zuwa yankunan su zaka suna ce mana wato mu zo mu su gayyace mu cin abinci. Su ɗabi'a ce mai kyau ta Larabawa a gayyace ka cin abinci ko a kawo maka abincin. To sai ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cin abinci. Lokacin kuma da ya zo yake aiko invitation na gayyata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna tare da wato Nana Aisha. Sai ya ce tare da wannan za mu zo. Sai mutumin ya yi shiru. Ya ƙara dawowa ya ce annabi ina gayyata ka, annabi ya ce tare da wannan za mu zo. Har sai da aka so uku. Ya ce to shikenan ku zo tare. To malamai sun ce to me yasa wannan mutumin da ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallama kuma annabi ya tayin su je da iyalinsa, mutumin ya ɗan tage? Aka ce saboda yana tunanin abincin ne da ya yi ba zai isa waɗannan adadin mutanen ba. Wasu kuma suka ce a'a, watakila wurin da ya tanaji wajen cin abincin babu wurin da aka ware domin mata. Wasu suka ce kowa suka ta kawo tunda dai shi bai faɗa ba, bai faɗi nasa dalilin ba, amma malamai suke ta istinbadin dalilin da yasa aka samu ɗan wannan jinkiri. Allah shine mafi sani. Amma dai ƙarshe ya amsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi shi da iyalinsa sun halarci wajen wannan wato cin abinci, kuma dama suna so manzo Allah ya je ya ci abinci kuma ya musu addu'a kamar yadda aka saba. Haka nan kuma a dangane ga abin da ya shafi maƙota, wata ran zaka ga yara ma sai su haɗa ku faɗa, ko mata su haɗa ku faɗa. Matar wannan ta ɗauko maganar wannan ta kawo wannan. Shi sa wata za ga abubuwan maƙota ya rikice. In aka samu magulmaciya ɗaya a unguwar, wallahi aka samu wata bakini bibiya a unguwar, duk sai ta haɗa gulma ta ɓata maƙotaka. Ko aka samu wani yana da kangararren yaro kuma yana son yaron, ya zo ya taya mutane ɓarna, cire fankan gidan wancan, ɓallewa wancan abu, ɗauki kayan wancan. Kuma shi da an masa magana sai ya toye ta bala'i a unguwa cewa an tsani ɗansa, an sa wa ɗansa ido, ana cutar masa da ɗa, kuma ɗan ne yake cutar da mutane. To ana samun irin wannan. Ko su zauna su iya sana'a unguwa, su zauna unguwa su ta tada rigima, su ta tada bore, a ta samun tashin hankali. Shi yasa yanzu zaka ga daga cikin abin da ake wa maƙota wasiya da shi shine kowace unguwa su kafa kwamiti na ilimi da ɗa'a. Kwamitin ilimi da ɗa'a da tsaro. Kwamitin ilimi shi zai duba yaran unguwar suna karatun Islamiyya da na boko, suna na Muhammadiyya da na boko. Akwai makaranta allo, ya za a gyara ta unguwar, tunda su suke koya mana Ƙur'ani. Akwai Islamiyya, ya za a taimaka mata a gyara ta.
Akwai makarantar boko ko da ta gwamnati, ya za a taimaka a gyara ta saboda 'ya'yanmu suke karatu, mu ƙara malamai, mu ƙara kwasa-kwasai. Gwamnati ta kawo wani kaso, mu kawo wani kaso, mu taru mu gyara wannan makarantar. Sannan abu na biyu, a kafa kwamiti na ɗa'a wanda zai duba shaye-shaye da ake samu, da sace-sace da ake samu, da zaman banza, da sauran abubuwa da ake yi munana a cikin unguwanni. To a duba a ga yaya ake yin waɗannan abubuwa, kuma ya za a taka musu birki, ya za a daina su a cikin unguwanni. Shine kwamitin ɗa'a, wancan kwamitin ilimi. Sai kuma kwamitin tsaro. Shi kuma kwamitin tsaro shine zai duba unguwan nan dangane ga harkar tsaro, shige da ficen unguwar ya zama an gina shi a kan sa ido. Kada a bari ana shigo da makamai, ka a bari ana shigo da abubuwa da za su kawo razani da firgici da rashin zaman lafiya. A sa tsaro sosai a tsare unguwar. To waɗannan abubuwan guda uku, kwamitin ɗa'a da ilimi da tsaro, a haɗe su gaba ɗaya, a kasa department uku, a dinga ba unguwa tsaro, ana kula da ɗa'a kuma ana kula da ilimi da sana'a. Ta yiwu a ƙara ma da sana'a, a dinga wanda suke suka ci gaba su koya ma waɗanda ba su ci gaba ba. To sai ka ga ba ɗanka ne kaɗai zai amfana ba, kowa da kowa ma ya amfana unguwar. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka munana, idan wato aka ji maƙocinka yana cewa ka munana, to da gaske mafi yawa fa ka munanan ne. Kuma ga suna cewa ka kyautata, don mafi yawa ka kyautata ne. Duk da akwai maƙota masharranta, akwai maƙoci mai hassada wanda duk alherin da za ka yi masa sai ya je ya faɗi akasinsa, duk kirkin da za ka yi masa sai ya je ya cutar da kai. Wannan ba a rasa su a kowace unguwa, ba a rasa su a kowane yanayi. To wannan dama sai dai a yi ta haƙurin an je Allah kuma zai yi hisabi tsakanin al'amarin da yake gudana tsakanin jama'a. Da haka a nan za mu tsaya, muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan matsala da muka tattauna ta maƙota. Mun ji maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ji yadda ya zauna da su, mun ji yadda ya wasiya da maƙoci, mun ji yadda ya karanta da mu haƙoƙin maƙota, ko mun ji yadda za mu zauna da maƙota lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.